Musamman waɗanda da sun ka balle daga shugabancin Malam Sani, wallahi ba kahirai na ba, musulmai na, kuma ingantattun musulmai. To kuma shi malam ya mance da shi ma ɗan tawaye na. Allah ya mance da shi ma ɗan tawaye na. Domin ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta hito ƙarƙashin ƙungiyar Nasrul Islam, ƙarƙashin shugabancin shugabannin Nasrul Islam. Dan nan Izala ta hito. Ta ga waɗannan shugabanni ba su yi mata, ta yi nata, ta yi ita ma. To kaga Izala ma ƴan mita ya tawaye ta go ga magana malam. To kaga in ya tawaye ta, duk ɗan tawaye kahiri na, Izala kenan wa. An samu matsala ko ba samu ba? Amma ta hanyar wa? Ta wahimta wannan malami, mugunyar wahimta mara kyau. Jawo hankalin wasu malamai a Najeriya wanda ke ganin an naɗa su manya na, an ba su manyan rauna da alkibobi, suna da'awa, alhali sun wuce wuri ba su sani ba. Kuma zan baka misalin da zaka gamsu insha Allah, in dai Allah ya kaddare ka da ganewa. Doki matsalar tawaye. Wani malami na nan ya zaƙi tawaye, wani ɗan tawaye na, wani ɗan tawaye na, wani ya yi tawaye. Wagga magana ita ta kai an ka wuce wuri, an ka ce ɗan tawaye kahiri na. Can da an ce an gano kuri na an gyara, yanzu kuma an koma cikin caban, an sake komawa magana tawaye ɗaya kaga jin yana yi. To a nan haɗarin da malam bai san inda ya kai mutane ba, ya baro kuma ya baro kai ne. In ai magana tawaye, saboda wani ya ce bai yarda da shugabancin Malam Sani ba, don haka an ka ce mai ɗan tawaye, aka jiwa mai kaulasa. To muna da musulmai da yawa Najeriya waɗanda ba su yarda da sanarwar sarkin musulmi, ba su yarda da shugabanci ne ba. In ya ba da sanarwa an ga wata, ba su tashi da azumi. Sun wawa, sun yi maimi miya tawaye ba shi ba. In sun yarda da shugabanci ne, ba su tashi da azumi. Yanzu in kace duk wanda bai tashi da azumi Najeriya yawa sarkin musulmi tawaye kahiri na, ka rage ma musulman Najeriya yawa ko baka rage ba? Wa ka ƙara ma yawa? To shikenan, kaga kowa ɗan tawaye na kenan. To ina batun Muslim Muslim ticket, don da kahirai sun yawa kenan. Ni ce ina batun Muslim Muslim ticket, tun da kahirai sun yawa kenan. Tun da in dai mutum ya ƙi umarnin shugaba, ya ƙi yadda, ya tumaye, kahiri na. To Izala ma ta tumaye daga shugabancin Nasrul Islam. In akwai wani ɗan Izala wanda ya san sirrin Izala, wannan in ƙarya nake kai tuwa ƙaryata ne. Izala daga ina ta hito? Daga Nasrul Islam. Ɗiyan Nasrul Islam ne suka juya, suka bar shugabannin su, suka yi tawaye. Kaga Najeriya ba wa musulmi da yawa. Domin ɗan tawaye muna ta kan musu, muna tattare su. In mutum bai san wuta ba, ni zai yaro baka san wuta ba sai ka faɗa. Ana ce musu sama na wuce wuri ɗaya akai, ai ɗan tawaye ba a biya ta sallah. Ai yanzu kai ma malam ba a biya don ɗan tawaye yake, domin da Nasrul Islam kun ka hito. Miya mahita? Don Allah a gaya mana mafita. Don an naɗa ka shugaba ban amince maka ba, ban zama ɗan tawaye, kahiri bai yiwa. Kamar shi muna a sa limamin juma'a, in ga ban iya biya tai, in tai wani masallaci ba ya mai tawaye ba, kaga shi ma kahiri na kenan tunda ɗan tawaye na. To ina musulmi Najeriya? Kaga daga ba Muslim Muslim take, domin duk arna sun yawa, tunda kuwa an samu kaula safa. Mu yanzu duk an ce kahirai muke galibu. To kaga to ina musulmi suke? Ina masu yiwa ƙuri'a musulmi? Ashe Muslim Muslim take ba gaskiya ba ne. To irin waɗannan malamai su ne suka hana Izala ta zauna lahiya, kuma suka hana musulunci ya zauna lahiya, kuma suka hana musulmai su zauna lahiya, kuma sun ka hana Najeriya ta zauna lahiya, saboda tsabatan ta'assubancin kungiyanci. Mutum ya bar kariyar Allah, ya bar kariyar manzon Allah, ya dawo yana kariyar ƙungiya, don dai Allah ya dambala ka. Wadda ƙungiyar ga Allah bai tambaya ka ranar alkiyama ita. Shugabannin ga naka Allah bai tambaya ka ranar alkiyama su. Wallahi kowa Allah bai tambaya Malam Sani ko Malam Bala Lau, wallahi duk Allah bai tambaya ku su. Kana ɓanna lokacin ka ne ga abin da ya kamata kai ba shi haka ba. Mai da'awa a zo a bi sunna a bar biɗa, ya dawo yana ta kare wani, wani ɗan tawaye. Kullum ka ji wani wani ya tawaye, sai ɗan tawaye zaka zama, kuma kai ɗan tawaye ne. Domin duka ka fito daga Nasrul Islam, kuma zo tana da shugabanninta, kuma su shugabanni sun san Izala daga gare ta hito, ganin sun kai ba su iya taya ba, su sun ka iya, sun ka baro su, kaga sun zan kaka ga fatawan malam. To wai irin waɗanda suna kawa Izala fatawa na ƙasa, fatawa na ƙasa ko halaka ta ƙasa. Saboda ni mabiyanku sun riga sun ruɗe, An tura musu kariyar ku, ba kariyar Allah ba, kariyar manzon Allah ba. Wallahi dole ku samu matsala. Kuma komi ta daɗewa ga tafiya da kuka yi, duk mai imanin ƙwarai cikin ku sai Allah ya haskaka mai, wallahi ya ba wannan tafiya. Ko kuma ku taho a gyara shi, an nasara gare ku. Amma dole ka kawo mu da an kawo ma kamera, malam wani dan tawaye na, malam wani tawaye zai shin wai an kawo malam Sani tawaye, to sai ni zunubi no ga mutum. Sayyidina Ali fa yake cewa waɗanda da kuka ce makahirai, waɗanda ba su yarda da shugabanci na ba, ba kahirai na ba, ƴan uwanmu na, sun dai saba mana. Yoshi suka gudun wuta mu jiwa su wuta. To an ga da yanzu malaman Izalar Jos suna wannan taɓargaza, kuma don sun ga ba mu cewa ƙala, wallahi sai mun yi magana ko hali na za ku yi. Ba ka ɓaci ubana ba, ba ka duk ƙazarin da za ka min kai min, amma la sai mun to mun gaya ma al'umma gaskiya, hukunci na addini. Babu wani ɗan tawaye, illa dai mutum ya ce bai amince mata tahiya kuma, to da ina zan tawaye? Kuma kuna tahiya gaba daidai ba, wani wuri kuke daidai, wani wuri ba daidai kuke ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Don haka malam, ka ji tsoron Allah. Bari ganin an baka matsayi, an baka rawani alkiba, kana wani buɗe ido, kana kahirta mutane, to kai ma gashi ka faɗa. Dama kai musulunci akwai daɗi. Duba, musulunci ya yanke hukunci, in ka ce mutum kahiri, ba kahiri na ba, kahirci na ya dawo gare ka. To an ce dan tawaye kahiri na, shi ma malam da ya ce dan tawaye kahiri, shi ma dan tawayen na. Hadisi bai tabbata kai ne ba, shi ma ya gami. In kuna rage wagga ka tobara ko rage, wallahi wagga ka tobara ba ta hishe ku, wanga sare sare bai hishe ku. Amma ban ga lahin ku ba. In mutum ya ga alamun mulki zai kuce mai, bala'i nawa. Na riƙe da Allah, in mutum ya ga mulki zai kuce mai, kamar mai kuɗi na ya ga jalli ne zai ƙare. Ni ga gani in dai an ke jallin nan ga wanda zai kai ƙare ko rijiya an ga ke waɗa ni zai waɗa. To wala ya kame kamen haƙi bai hana ku faɗa rijiya. Lokaci na yayi, ai can da waɗanda darussa ba a yin su, kowa ya samu ku ido kuna cin karen ku ba baka. Yanzu ko lokaci yayi, ba wani yaro mai iya kare ku wallahi. Don mai imani da an faɗi gaskiya ya san gaskiya, kuma mai imani ya san abin da ba gaskiya ba. Walaqad haqiqatan qawama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, don Allah ya auna kullu ittijahin, kowane ɓangare, ilal gulu fil ubudiyya, a cikin wuce wuri cikin ibada. Kaga mai wa'azi ya zo ya ce dan tawaye kayan, kaga ya wuce wuri. La tagalu fi dinikum, in ji Allah. Ka wuce wuri. Mutum musulmi na yana la ilaha illallah, kuma mai wasu dan ya ce bai amince mata yin shugaban ka ba, ka ci amana te, ka ci mai kahiri. Wanda haƙƙi ɗaya isa Allah ya saka wuta. Na bibiyan al'ummar musulmai masu la ilaha illallah ka kahirta su, wai haka ga wani na iya kare ka? Wala duk duniya ba mai iya kare ka in ba ka gyara ba. Kuma wannan mazhabin wallahi miyagun mutane ne, khawarijawa. Shi ba khawarije da kasuwa mai zai jiwa makaulasa. Dama yayo da kun tabaki Malam Jafar, Allah shi masa rahama, ya ce dama yayo da kwan kaulasan ne, ya cika aljihu ne da kaulasan wadda ɗaya da mai saba mai rabka mishi. Wallahi ba ku mai hishe ku ba. Wa ankara, yayi musu ala man arada an yuharrima ala nafsihi an-nawm bil layl. Wani sahabi na ya zo yayi wuce wuri. An ce mutane na guda uku sun ka tambayi manzon Allah, matan manzon Allah, ni manzon Allah kai na ibada an ka wada mu. Sai guda ce shi ya rantse da Allah bai koma kwana har shi mutu, kullum ibada zai yi cikin dare. Annabi ya kwaɓe shi, ce na ya wuce wuri. Don da musulunci bai yarda kai manzon Allah ƙoƙari, to manzon Allah bai haka ba, da haka dole a taka ma burki. Wanga shi kuma ya ce bai ci abinci, kullum azumi zai yi, ya wuce wuri. Annabi ya ce kakkai, don yayi wahala banza ne. Wanga shi kuma ya ce bai aure, manzon Allah ce tsaya nan, yi aure, ni ma yana aure, wanda duk ya ƙin da mun kai bai tare da mu, in ji manzon Allah. Wanda ya ce bai koma cin nama, ya ce ci nama, ni ma ina ci. A gani dole dai ibada ka tsaya ta daura da ina daura da inda manzon Allah ya aji ka. In an wasa da na Ali tawaye, an ka ce kahirai na, ya ce ba kahirai na ba. To yanzu malam zaka ta da abin nan fatawar Sayyidina Ali kai taka, mu bar ta Sayyidina Ali mu kama taka. Malam, kaga yana yiwuwa. Sannan yanzu kai dun Najeriya wa an matsayin Sayyidina Ali, wa adda daraja da martaba irin ta malam Sani na daraja irin ta Sayyidina Ali, yana da ɗaukaka irin ta Sayyidina Ali, suna gamuwa. In ka gama su baka zan dan wuce wuri ba. To shi dai ba a yarda da shugabanci ne ba, ya ce ba kahirai na ba inda ba su yarda ba. Shi ke na yanzu ku aza mutane musiba daga Jos da an saba mata yadda kowa kahiri na ba biya ta sallah. To gashi kuma kun zan kahirai ga wata malamin ku, domin kuma yan tawaye na. Ina mahita? Mu zo mu gyara.
Wallahi mu zo mu gyara. Malamai, ku yadda a zo a gyara. Na rantse da Allah, ko kullum mutum ya ji tun kana iya tare haka kai inda baka iya tare. Don wallahi akwai abin da bai tarwa gare ka don ya ƙarfin ka. Ai ko ƙarya da yau da gobe gajiya aka yi ita, ko ba gajiya? Allah ya shirya da mu. Manzon Allah ya kwaɗe su ya ce wa man ragiba an sunnati falaysa minni. Wallahi kowa abba yau da ni ba bai tare da ni. Kwai jiwa da hanya ta. Don haka hanyar manzon Allah, ɗan tawaye ba a ce musu kafirai, musamman waɗanda da sun ka balle daga shugabancin Malam Sani. Wallahi ba kafirai na ba, musulmai na, kuma ingantattun musulmai. Ai an waɗa dalilai, ga lahin Malam Sani, ga lahin Malam Sani, ba a gyarawa. Miya matsala an gyara? Eh, to sai kai kamar limamin muna sallah sai ba a gyara ta kama mun ce mai subhanallah, ce ɗiyan shagu. Don Allah, limamin ga mahaukaci na ko mai hankali? Malam, kayi ba'adiya ba ka ba'adiya? Manzo Allah ya ba'adiyawa ko bai ba? Ya qabliya ko bai ba? To don an ce Malam Sani ya ba'adiya ko qabliya, sai ku dora bacin uwa mai kuna musu kazai. To an ce Malam Sani ya ba'adiya ya qabliya, ku kashe uban da za ku kashewa. Abinda duk za ku yi, an ce ya qabliya ya ba'adiya. Sannan Burhanu, wannan shirme da haka yi, na rantse da Allah ba kai mai shi ka ba. Dukkan motsa ɗan tawaye ka duniya, sai ɗan tawaye da kai kuma kai ɗan tawaye yake. Allah ya shirya da mu, Allah shi shi mu. Rahimallahu Shaykhul Islam alqa'il, Allah ya ji ƙarshen musulunci. Ibn Taymiyyah yake cewa dinullahi wasdun bainal ghali fihi wal jafi anhu. Yace addinin musulunci haka yake, tsakiya. Kakka yi koli ka wuce wuri, kakka ja baya, tsaya tsakiya. Shi na sa lokacin da ana rikici tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya ta yi zafi, har an kai yaƙi tsakaninsu, har an kace sahabi mahaddacin Qur'ani 70 wurin yaƙi. Ibnu Abbas bai shiga ma Aliyu ba, bai shiga ma Muawiya ba, yana tsakiya. Don kowa yana yaƙi daura da wahimta kenan, bai shiga ba. To yanzu sai a ce ma ɗan bakanan bakanan mina hakin Allah, sai a ce wa maka wulatar. Ni yanzu sai a ce min ɗan bakanan bakanan nake wai, saboda babu ilimi. In jahilai an kana ba su raunna, kamar ka ɗauki limamin juma'a bai iya ahalar ba, ka naɗa yaro bai iya ahalar ba, ka ba shi limancin juma'a, duka to ɓarar da ya lahin wana lahin ka ne, kai da ka naɗa shi ga ɓarna.
Ga masu son koyon Alƙur'ani mai girma ko hadisi ko fiƙihu ko haruffa ko addu'o'i ta hanyar online, ku yi ƙoƙarin kasancewa tare da Alfauzan Online Islamiyya School domin koyon ilimummukan addinin Musulunci.
Ku yi himma ku jefa kanku cikin Alfauzan Online Islamiyya, makarantar da za ku koyi Alkur'ani don yi muku ceto gobe kiyama, a sami ilimin hadisin iya zaman addini, ga tauhidi don gudun shirka, kuma ku koyi fikihu don cika ibada. Ku tuntuɓi Alfauzan ta waɗannan lambobi don ƙarin bayani game da rajista. Ilimi dai baya kaɗan bare masu neman farawa. Nan ne gidan tarawa.